Tambaya ta ita ce, Malam, menene hukuncin crypto coins a musulunci? Domin matasa da yawa sun shiga cikin wannan harka, sun mai da ita sana'a, suna yi suna samun kuɗi. Mu kuma ustazai muna so mu shiga, amma muna taka tsantsan. Za ka malam a mana ƙarin bayani akan wannan matsayin shi a musulunci.
Wannan matsala ce da malamai suke ta saɓani a cikin duniya, tunda wani abu ne wanda yake na zamani da ya zo. Ni kaina ina bincike, ban gama bincike a kansa ba, amma kaɗan abin da na karanta cikin maganganun malamai suna cewa duk kuɗin da ba kuɗi ba ne a ƙasar ku, kai daularka, gwamnati ba ta yarda cewa kuɗi ba ne, to bai halatta ba ka mai da shi kuɗi kuma har kai ciniki da shi kai, tunda a ƙasar ku ba kuɗi ba ne. Da haka a bisa wannan fatawar tasu, ba wancan fatawar ba, ɗayar ɗaya ɓangaren ba, to kenan ba su halatta mu'amala da shi, saboda har yanzu wannan kuɗi, wannan ɓangare na wannan kuɗi, tunda crypto ɗin abu ne mai yawa, duk kuɗin da in dai gwamnatin Najeriya ba su yarda da shi ba, daular mu ba ta yarda da shi ba, zai zama kuɗi ba. Yanzu kamar wani ya je ya yanko takardar jarida, ya yi tsarin kuɗi, ya zo ya je kasuwa ya ce zai mu'amala da shi, sai a ce mahaukaci ne shi. Amma duk da gwamnati ta yadda ta ce takardar jarida kuɗi ce, ya zama kuɗi. Wasu kuma suna cewa to ai a duniya wasu ƙasashe manya ana amfani da shi. To wannan kuma wani abu ne daban. So insha Allah ta'ala kafin mu gama Ramadan, idan muka gama har haɗo dalilai da hujjoji da maganganun malamai, insha Allah a tuna mu sai mu bayani. Amma shawara ta, da ma yuribuka ila ma la yuribuk, da abin da kake shakka, baka da tabbas, baka da garanti a kai, to ka bar shi, ka koma abin da baka shakka. Musamman mu'amala ta kuɗi tana da haɗari, kar ka je ka shiga cikin haram. Kuma koma ya halatta ɗin, kowace mu'amala ne ta kuɗi tana da ƙa'idoji. Ka tabbatar ba a mu'amala haram da kuɗinka, ba a sayan haram, ba a harka da haram, kuma babu riba a ciki. Ka tabbatar ba mu'amalar riba a ciki. In dai akwai riba ko yaya ciki, ba sai an yi dogon turanci ba, haramun ne. Ka jefa kanka cikin wannan. Wallahu alam.